Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin takaici ne, abin juyayi bisa la'akari da taɓarɓarewar da ake samu ta huskar matsalolin tsaro a jihar Kebbi. Baƙuwar damuwa wadda ke da nasaba da tsaro wadda ba a saba yin ta.
Waɗannan kalamai na tsohon ministan shari'a a Najeriya Abubakar Malami ne suka haifar da cece-kuce tare da motsa siyasa daga ɓangarorin jihar Kebbi daban-daban, jihar da ke hannun jam'iyyar APC ƙarƙashin Ƙauran Gwandu Nasir Idris.
Idan ka yi maganar da ta danganci masarautar Argungu, bayyane take Lakurawa sun kawo farmaki, suna kuma ci gaba da ɗaukar rayukan jama'a, suna ƙwace dukiyoyinsu, suna kuma halaka su. Idan ka waiwayi ɓangaren da ke da nasaba da Zuru, bayyane take cewa harkar tsaro ta ta'azzara. Rayuka ake ɗauka a ɗaruruwansu, 'yancin mutane ke salwanta a ɗaruruwansu, dukiyoyinsu ke salwanta.
A taƙaice dai, tsohon ministan na Najeriya wanda ake jita-jitar na kan gaba wajen jagorantar yin haɗakar jam'iyyun adawa domin kayar da jam'iyyar APC na nuna cewa gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin Ƙauran Gwandu Comrade Nasir Idris ta gaza yin wani kataɓus wajen samar da tsaro, inda ya yi zargin cewa an salwantar da kusan rayuka 200 na mutanen jihar Kebbi a hare-haren baya-bayan nan, yana mai buƙatar gwamnati ta biya diyyar waɗannan rayuka, lamarin da Honorable Nasir Umar Langu, mashawarci na musamman ga gwamnan Kebbi, ke cewa idan ma ya manta bai kamata a ce uwar ɗa ta manta ba.
Shekara 8 da sun ka wuce ya kamata a ce ya yi wannan zaman shi prime minister a wannan gwamnati ta gabata. Don ministan shi kamar zaman prime minister yake. Mun dubi wannan tun wannan lokacin gare shi, bai taɓa tunanin ya zo ya yi ma al'ummar jihar Kebbi jaje ba, kuma ya ba da wani tallafi ga wayannan bayan Allah da suka samu wannan ibtila'i ko da so ɗaya ba ne. Bai taɓa tunanin haka nan ba, sai ga yanzu yana son ya maida abin a siyasa, tunanin cewa kila yana da wata buƙata ga al'ummar jihar Kebbi, so shine sa hito da wannan. Mu mutanen jihar Kebbi muna kalle kuma muna saurare kuma muna ji. Al'ummar jihar Kebbi masu ilimi ne, waɗanda sun san abin da suke, waɗanda sun san mutumin da ya mutunta su, waɗanda sun san abin da kai shi za su saka maka da shi.
Sai dai ɓangaren tsohon ministan na siffanta waɗannan kalamai a matsayin na wanke gwamnati, amma ba wanke gaskiyar zahirin abin da ke faruwa a ƙauyukan jihar Kebbi ba. Muhammad Bello Doka shine mai magana da yawun Abubakar Malami, ya ce ta baya ta rago, domin kuwa tausayi da ƙaunar talakan jihar Kebbi ne ya sa tsohon ministan ya fito ya yi wannan jaje da ta'aziyya ga al'ummarsa.
Mai girma tsohon minista ya fito ya yi wa mutane ta'aziyya. Bayan haka kuma ya yi kira ga gwamnati da a ɗauki matakin da ya dace domin a kare rayuwar al'umma da kuma dukiyoyinsu. Wanda a iya sani na wannan shine asalin aikin gwamnati na farko. To ban san me yasa wannan abun har ya zama wani abun kace na ce ba. Wasu mutane na ƙoƙarin siyasantar da wannan magana, wanda kuma wannan abu ne mai matuƙar hatsari. Tabbas aka ce za a saka siyasa a cikin harkokin tsaro, to gaskiya akwai mummunan hatsari a cikinsa, kuma abu ne mai ban tsoro. Kowa ya sani mai girma ministan shari'a ba mutum ba ne mai yawan sa bakin shi a cikin harkokin siyasa ko kuma mai yawan magana anyhow. Wannan ba wani abu ba ne, iya manuniya ce akan cewa gwamnatin jihar Kebbi ba ta ɗauki primary responsibility nata da muhimmanci. Har ila lokacin da mai girma tsohon ministan shari'a ya fito ya yi magana, gwamnatin jihar Kebbi ba ta yi wa mutane bayanin me ya faru ba, ba ta yi wa mutane ta'aziyya ba. Don haka me za a yi? Sai mai girma minista, sai shi Abubakar Malami ya tsaya jira sai gwamnatin jihar Kebbi ta fito ta yi magana kafin yin mutane ta'aziyya.
Shin ya masana ke kallon wannan sabuwar dambarwa ta siyasa a jihar Kebbi? Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo Sokoto da ke sharhi kan harkokin siyasa ya ce dukkan masal.
Kowane ɗan siyasa ya to yana amfani da hali shi adda ciwo, yana amfani da halin da Najeriya take ciki domin ya samu karbuwa ga mutane ya kai ga mukami. Duk bala'in da kasan yana faruwa yanzu ba yau ya fara faruwa ba. Mun ga laifin shugaban ƙasa wanda ya faɗi zaɓe 2015, mun ka ce ya kawo mana Boko Haram domin a nakasa arewa. To kaga mun ka yi ƙoƙari mun ka kashe shi zaɓe 2015. Wanda kuma an nan yanzu shi ma muna so mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan abin shi ma mu kashe shi zaɓe 2027. To ba ƙoƙarin muka yi mu roƙon Allah shi gwada mana bayan wannan mummunan hali da muka samu kanmu ba. To amma haka da shi ake amfani, dan takarar gwamna da shi zai amfani don a zaɓe shi, bayan an zaɓe shi kuma shi kenan.
Abubakar Malami da ya shafe shekaru 8 yana ministan shari'a a Najeriya a zamanin gwamnatin Muhammadu Buhari bayan kafuwar gwamnatin APC a jiharsa ta Kebbi. An riƙa ganinsa yana ɗasawa da gwamna Nasir Idris, amma sai dai daga baya an daina ganin su a tare a manyan taruka na siyasa, inda tuni wasu a jihar suka fara cewa tsohon ministan ya hango ƙofar da zai zama gwamnan jihar ta Kebbi a zaɓen 2027, inda ake ganin matsalar tsaro da jihar ke fama da ita a waɗansu yankuna da waɗansu dalilai na siyasa ka iya buɗe masa ƙofa, yayin da magoya bayan gwamnan ke cewa babu ƙofa Domin nagartar gwamnan na Kebbi na ƙara fitowa a kullum ta hanyar ayyukan raya ƙasa da suka ce yana zazzagawa a jihar. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.